Zahirin ruwa nan ta nuna maka cewa idan manzo Allah yana sallan nafila akan abin hawansa, baya kallon alƙibla, kuma baya kabbara ma a ta kallon alƙiblarsa. Duk inda kawai yanzu misali alƙibla na bayana, annabi zai yi tafiya zai kalli yamma, kawai zai hau abin hawansa yayi kabbara ya ci da tafiyarsa. In ya buƙaci yin farilla sai ya sauka, sai ya juya da baya ya kalli alƙibla, sai ya salla farilla, sai ya koma kan abin hawansa ya kabbarta nafila ya ci da tafiya yamma. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Kuma malamai suka ce yanzu ba sai jakuna da dawakai ba. Idan yanzu ka shiga mota zaka tafi Benishek ko zaka tafi Kano ko zaka tafi Damaturu, kawai idan ka riƙe sitiyarin ka gaban ka tabbatar ba matsala, kawai sai kai Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Kana tafiya a motar ka kana sallar nafila. In za ka yi ruku'u sai ka ɗan yi haka kana karatunka, ka ɗago. Za ka yi sujada ka ɗan yi haka kana kallon glass, ka gama karatun sujada ka ɗago, haka har kai sallama. Da kai da wanda ya sallar nafila a nan masallacin ladan ku ɗaya. Kai matafiyi ne, shi mazauni ne. Da haka Allah sarki ya maka wannan rangwamen dan ka samu lada kana.